Maryam bin maza da suka taru ƙofar gidansu take da idanu. Sam bata ga babanta ba, sai Isa ta hango idanunsa jawur, alaman ya ci kuka. Gabanta ya tsananta faɗuwa. Har suka shigo cikin gidan nan ma jama'a mata makil cike da gida. Ana ta koke-koke. Maryam da gudu ta nufi ƙawayensu. Lerar ta saki ganin innar ta durƙushe gaban gawa ta rungume tana kuka. Kyawawan ƙananun idanunta ta ƙura ma innar da take ruga ma da ƙawar ta nufi wajen a guje tana faɗin, "Innata, ba dai babana bane ya rasu ko? Kina nufin gonar da ya tafi gawarsa aka kawo mana?" Wayyo, ta faɗi tana faɗin jiki gawar wacce aka gama shiryawa. Lawan ya riƙe Maryam ya ce, "Mairo, babanta ki yi haƙuri. Haka Allah ya amshi abunsa, ya huta." Ya ƙarasa maganar muryar shi na rawa. Maryam cikin daƙiya tana hawaye ta shiga karanto masa addu'o'i. Tana cikin yi ta faɗi ta suma. Hankali Hannatu ya ƙara tashi. A haka ta gama addu'ar tare da sauran 'yan uwa. Aka fitar da gawar Aliyu. Gida ya rikice da kuka. Ga Maryam a sume. Ana ta mata fifita da zuba mata ruwa amma ta ƙi farkawa. Haka aka sallaci gawar Aliyu. Aka kai sa gidansa na gaskiya. Bayan an dawo ne Lawan ya ɗauki Maryam ya nufi asibiti da ita. Yana addu'ar kada Allah ya sa ciwonta ya yi tsanani. Ga shi baya da kuɗi, ga amanarta ta ɗan uwansa ya bashi. Saboda rashin kuɗi ko asibitin yana zuwa, ba wani kashe kansu suka yi ba akan Maryam. Sun yi dai ɗan baƙin ƙoƙarinsu amma bata farka ba. Hankalinsa ya rabu gida biyu saboda can gidan Hannatu sai kuka take tana faɗin a gaya mata idan Mairo ta rasu ne. Sai yamma likita aka ba shi takardar magungunan da allurai aka ba shi ya sayo. Ya amsa ya tafi. Gida ya koma ya bar innarta. Haƙuri za ta warke in sha Allah. Ya bar Isa da 'yan uwansa. Ana amsar gaisuwa. Ya shiga neman kuɗin sayan magani saboda kuɗin ba kaɗan ba ne. Fariya tana zaune daga ita sai guntun wando. Ya ɗan jikinta vest ne kawai. Ta saki gashin kanta har tsakiya. Hawaye yana silalowa kan kyakkyawar fuskarta. Tana ta danna waya. Atika da ke gefe ta matso dab da ita. Ta kama kafaɗunta cikin tattausan lafazi ta ce, "Fariyat, ki nutsu don Allah. Wai na tambaye ki, Dr. Marwan ne kaɗai namiji a duniya ne?" Fariyat ta girgiza kanta. Tana kallon Atika ta ce, "Tabbas akwai maza a duniya kuma wanda masu kafi shi komai kyau da kuɗi na saɓa da sauransu. Amma kin san za a ci uwar wahala a sami kamar sa. Guda uku duk faɗin Nijar. Ke kanki kin san my honey number one ne. Bayan haka shine zuciyata take mahaukacin so. Shi kawai ya min a duniya. Duk ina da farin jinin maza. Kuma kin san abin da ya rabo ni da gida. Dole ce ta sa na bar gidan saboda abin kunyar da kawu ya yi gare ni." Ta faɗi tana shashshekar kuka. Ta ci gaba da cewa, "Ba wai daɗi ba ne ko an buɗe min hanya. Kawai bani da gata ne. Ba wanda zan kai wa kukana. Ba wanda zai fahimce ni. Gwara na shiga duniya. Ba wai don na yi zina ba. Amma haɗuwata da tauraron maza ya sa na canza shawara ko da ba zai aure ni ba yana kusantata. Yanda Marwan yake jiyar da ni daɗinsa duk da bai taɓa kusantata ba. Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Hakan ba zan taɓa barinsa ya rayu da wata ba. Wallahi kaɗan Atika." Fariyat ta ƙarasa maganar tana kuka. Atika ƙwalla ta cika mata idanu ta rungume Fariyat tana buga bayanta haɗe da lallashinta da ba ta kalamai tana mai tausayin da duk ita ma mai abin tausayi ce. Falma ce ta shigo da sallama. Hayyatu na biye da ita. Fariyat ta ɗago suna haɗa ido da Hayatu ta ji wani matsanancin feelings yana shiganta. Ta masa kyau ta fito da sura. Shi mutum ne mai kama jiki yana ji da kansa. Kan cewar ta jarabar lamba one. Dama gashi hannu take amma sai ta kawar da kanta tana jan tsaki. Falamata ta ce, "Haba Fariyat, ina laifin wanda yake son ka? Kin ki son kina fama da ciwon son wanda bai san kina yi ba." Hayatu ta yi murmushi ya ajiye baƙar ledan hannunsa yana faɗin, "No ba kome, mai haƙuri yana tare da nasara in sha Allah." Ya faɗi yana zama dab da Fariyat har jikinsa na haɗuwa. Atika ta ce, "Hayatu ina yini?" Ta faɗa tana sakin Fariyat ta miƙe. Hayatu ta amsa cikin fara'a yana sakin murmushi.
Falmata ta ce, "My Atika, mu je don Allah, ki raka ni hotel wajen AB, ba za mu jima ba." Atika ta ce, "Wallahi ina jin yawon kowa, mu je. Daga can muyi sabon kamu." Dariya suka yi suka tafa suka nufi bedroom. Fariya ta miƙe da saurin jikinta na rawa za ta bi su. Hayatu ta kama hannunta ya zaunar da ita saman cinyarta. Ya rungume ta gam ya ce, "Haba my sweet, me yasa kike haka ne?" Kokowar ƙwatar kanta ta fara tana dukansa. Ta ce, "Sake ni ɗan iska, na faɗa maka ba na son tarairaya da kowane namiji sai doctor, amma ka fiye jaraba. Me za ka iya jiyar da ni hakan nan?" Wata cakuma ya mata ya ɗago kanta ya manna bakinsa ana iya shiga, daga nan aka fara ɗaukan caji mai zafi. Cizo ta gantsara masa harshen shi ya ƙi saki. Jin motsin su Atika ya sa ya sake ta, ta fashe da kuka. Su Atika ba su tanka ba suka wuce wuf. Farid na kiransu suka ƙi amsawa don sun haɗa baki da Hayatu ne ya jiyar da ita daɗin da zai saka mata nutsuwa har ta manta Marwan. Suna fita ta shiga rusa kuka tana dukansa. Ya ɗauke ta caɗak yana faɗin, "Na tsani wannan Marwan ɗin, ya hana abin da nake so kwanciyar hankali." Ya faɗi yana shigewa bedroom da ita. Saman ƙatuwar katifa ya kwantar da ita ya bi bayanta. Farid ƙoƙarin ƙwayar kanta take amma ina, ya mata wuf da komai da ƙarfin tsiya tana kuka da dukansu da yagonsa. Wani irin salo na ban mamaki ya dinga mata. Tun tana borin har ta lafta tana jin daɗin yadda yake sha mata 'yan kamfe, yana sha mata 'yan fulani da taɓa ko'ina. Daga nan fa ya tafo ta gaba ya sarrafa ta ya mata kwakule. Fariya jiki ta saki tana kimisewa tamkar Marwan ne. Nan da nan ta fara siyaya ni'ima na ƙwararo mata. Kansa ya sanya gaba yana sha mata madara sosai da karkaɗa kai yana jujjuya yadda ya kamata. Daɗi ya sa ta fara kiran, "Please Marwan, ka shiga mana don Allah, wayyo daɗi ma wani Dr. Marwan." Ta faɗi tana shashshekar daɗi. Hayatu kuwa zafin kishi ji take jin ta dangana shi da waninsa ba shi ba. Ya ɗago ransa a ɓace ya yi wuf da 'yan kamfansa ya mata goho ya saita maganarsa ya bi hanya kawai ya fara buga mata jijiya da bata kai ta kawo ba yana buga mata gidan daɗi ya lumshe idanunsa saboda azababben daɗin da ya rasa shi. Ya ce, "Oh shi daɗi, amma za ki ci ubanki tun da kika danganta ni da wani shege, cin auka zan miki." Ya faɗa yana karya mata baya. Fariya jin yadda zarmalu take har maƙogwaronta duk da bata fiye da girma ba amma zafi take ji kasancewar sau biyu kawai aka taɓa kusantanta shi ma ba a hayyacinta ba. Ihu take na wuya tana faɗin, "Please honey, ka min a hankali, wallahi zafi, wayyo zafi, kuma bata da girma. Ya aka yi idan na sa ta a baki take cika min baki kamar zan yi amai." Ƙugunta ya kame ya fara buga mata gwazo iya wuya. Kuwa ta shiga kuka tana faɗin, "Hayatu na tuba, ba zan sake haɗa ka da kowa ba. Ina son ka, zan saurare ka, don Allah ka bar ni, wayyo zafi." Hayatu bai saurari Fariyat ba. Cikin ɗan guntun ƙoƙarinsa sai da ya kwashe 12 minutes yana buga ta irin bugun goho. Yana ji zai kawo sai ya yi waje ya ɗan bari madaran a jikinsa a fuskarta ya mata ɓarin madaran a fuskarta. Yana wani irin gurnanin daɗi ya faɗa saman katifarsa kamar gawa ta yi saboda azabar raɗaɗin da gabanta yake mata. Sai kuka take da tausayin kanta. Ji ta yi ta tsane shi tsana mafi muni. Hayatu ya ce, "My sweetheart, ki haƙuri. Haushi ya sa na aikata hakan gare ki. Wallahi ba zan sake ba. Ashe haka kike da daɗi. Wallahi sai na aure ki ko talin kaka." Kuka take sosai don kuzarin da ya rage mata. Ta zabura ta ɗauke shi da mari ta janye jikinta ta zauna tana nuna shi da yatsa ta ce, "Na tsane ka ɗan iska fasiki." Idanu ya waro ya nufi wajenta ya cafko ta. Irin mugun dariyar nan saboda kar ya ƙara danne ta ta shiga toilet a guje ta murza ki tana rusar kuka. Jikinsa ya yi sanyi ya tashi ya saka kayansa ya fice don ya san ba za ta taɓa sauraronsa ba a yanzu. To jama'a, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.